علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ‘yan jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu an da ke Sokoto, birnin Shehu. Yau maraicin Juma'a, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1435. Yau kuma ita ce Juma'a ta 360 da muka yi a wannan masallaci, cikon shekaru 7 cif kenan da buɗe wannan masallaci. Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya saka ma masu raya shi da alkhairi. Yau kuma ya yi daidai da 4 kenan ko ga watan Julai na shekara ta 2015. Muna cikin Suratu Tauba, surar da ta fallasa munafukai, ta tona asirinsu. Mun kwana kan aya ta 63, za mu tashi daga aya ta 64. Yahdharul munafiqun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. Allah ya ce munafikai suna sauna, suna jin tsoron a saukar da wata sura da za ta ba su labarin abin da ke cikin zukatansu, saboda su sun ƙullace kafirci a zuci amma sun bayyana imani a zahiri. Zaka munafurci rauni ne, munafurci tsoro ne, munafurci raki ne. Ba su iya fitowa su tunkari jama'a da gaskiyar abin da ke cikin ransu, sai suna ɓoye abin da cikin ransu, amma kuma sun san cewa Allah na iya tona asirinsu. Saboda haka Allah ce suna sauna, suna jin tsoron a bayyana abin da ke cikin zuciyarsu, don haka sai suna izgili da baki. Qul istahzi'u, manzo Allah ka ce musu su je su yi ta izgili. Inna Allah mukhrijum ma tahzarun, Allah mai shirin fitar da abin nan da kuke sauna ne. Me suke sauna? Allah ya tona asirinsu. To babu shakka ko Allah ta'ala ya tona asirinsu. In muka bibiyo wannan sura za mu yi ta jin wa minhum, wa minhum, wa minhum, ana ta faɗin sifofinsu, sifofinsu iri-iri, ta yadda sai da suka zama kowa ma ya gane su. To wani zai ce Allah ya alƙawarin zai fitar da abin da suke sauna ya tona asirinsu, me yasa Allah bai faɗe su guda guda ba tunda yana iya faɗin su? Me yasa Allah bai jero sunayensu ba? Me yasa bai musu tabbata da Abi Lahabin ba, sunayensu su fito ɓaro-ɓaro a ciki? To akwai hikimomi guda uku a cikin wannan. Hikima ta farko, Allah sittirun ne. Sittir da yawa ana cewa sattar. Masarawa suna yawan suna Abdus Sattar. As-Sattar bai tabbata daga cikin sunayen Allah ba.
Amma sittir ya tabbata, inna Allah azza wa jalla hatirun. Wani ya ba da labari sun yi hatsarin mota tare da Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kansa. Motar ta rinka jujjuyawa, sai jama'a suka ya sattar, ya sattar. Albani na ƙulu ya sittir, fa innahu lam yathbut annahu sattar, lam yathbut min ismihi sattar. Yana cikin wannan hali an yi accident, amma ƙoƙari yake ya gyara musu su kira Allah da sunan da ya kira kansa, kar su kira shi da sunan da bai kira kansa ba, duk da yake ma'anar ɗaya ce. Amma kai ka isa kawa Allah suna? Ba ka isa ba. Shi ke makansa suna ya faɗi ko manzonsa ya faɗi, kuma yana da sunayen da kowa bai san su ba, shi kaɗai san abinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'ar sai na cewa as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Ya Allah, ina roƙonka da dukan sunan da yake naka ne, wanda ka sama kanka shi, ko wanda ka faɗa ma wani annabinka, ko wanda samaita bi nafsak, ko wanda ka saukar da shi a littafinka, ko wanda ka sanar da wani bawa daga cikin bayinka, ko wanda ka ɓoye abinka kowa bai sani ba cikin ilimin gaibinka yake. Ashe akwai har sunayen Allah da cikin gaibi suke. Kaga mai cewa sunayen Allah 99 ne ya kure kenan. Sunayen Allah sun fi 99, amma yana da 99 da suke da wata falala ta musamman. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah azza, inna lillahi azza wa jalla 99 isman mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhala aljanna. Kaji falalar duk wanda ya kirge su zai shiga aljanna. Sittirun yana ciki, amma baka da tabbas. Gafurun yana yawa yana ciki, amma baka da tabbas. Don haka duk sunayen Allah ka kirge su, ka san su, ka hardace su, ka san ma'anarsu, ka yi aiki da abin da ma'anar nan take koyarwa, to za ka samu gafarar Allah, za ka samu shiga aljanna. To Allah ta'ala sittirun ne, mai suturta ba ne. Don haka in za ka kira shi kana neman ya rufa ma asiri, ka ce ya sittir. Mala Albani ya gyara mana, kar ka ce ya sattar. Kuma in za ka sa ma ɗanka suna, kada ka ce Abdus Sattar, ce Abdus Sittir. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Allah sittir. Inna Allah azza wa jalla hayyun sittirun. To tunda Allah mai rufa asiri ne, bai kamata a ce duk yawan munafikai sai ya faɗi sunayensa. Gara ya rufe asirinsu har su tuba, gara ya tsorata su har su firgita su dawo ma hanya. Dalili na biyu, kaga suna da yawa ƙwarai da gaske. In aka ce duk sai an faɗi sunayensu, to Alƙur'ani ya koma littafin sunayen jama'a kenan. In ka lura misali, duk da annabawa duk yawansu da manzanni duk yawansu, waɗanda aka faɗi cikin ƙur'ani ba su kai 30 ba. Su da suke da daraja kenan. Sahabbai ga baki ɗayansu mutum guda sunansa ya fito cikin ƙur'ani. Sai dai akwai wanda Allah ya kira shi ba da sunansa ba, amma da imanin da ya yi. Fa'amana wastakbartum. Wane ne ya farko ayar take? Ala mislihi. Sai yaquluna hadha ifkum mubin. A farkon ayar muke ne ba alji ba ƙarshen ta ba. Abdullahi ibn Salam Allah ya kira shi fa'amana wastakbartum, wato alarmomi gangarau su in ƙarshe ka ba su baka farko, in farko ka ba su baka ƙarshe. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من أهله من بني إسرائيل على مثله وشهد شاهد. عبد الله بن سلام ake nufi a nan. Sannan Allah ya kira wani abokin manzo Allah shekaran jiya mun karanta shi, Abubakar Siddiq, ko ba haka ba? To amma dai suna a kama suna mutum guda ne Allah ya faɗi sunansa, wane ne? Falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka. To kaga shi duk da sahabba annabi ba a kama sunayensu ba, dan me za a kama sunan munafikai? Dalili na uku, ba su karan kansu ne matsala ba, ɗabi'un da suke ɗauke da su da sifofin da suke ɗauke da su. Haka har abada za a samu munafikai. Kaga shi da sunayensu aka faɗa ba a faɗi sifofinsu ba, nan gaba ba za mu gane munafikai ba. Amma da aka faɗi sifofin ba a faɗi sunayen ba, to har abada in mutum munafiki ne sai mu ce kai wani anya mu fa irin waɗannan ɗabi'un naka ɗabi'un munafikai ne. To Allah ta'ala sai ya tona asirinsu amma ba da sunayensu ba, kuma da yawa yawansu sun firgita Sun ji tsoro, sun tuba, sun daina munafurci. Waɗanda kuma su tuban ba, Allah ya damƙe su, ya kama su, ya musu ukubar da yake so. Allah ce wala in sa'altahum, kuma wallahi idan ka tambaye su me yasa suke sukar musulunci, me yasa suke zagin musulmi, me yasa suke wautar da sahabban manzon Allah. An je yaƙi fa an dawo, suke cewa ma ra'ayna misla qurra'ina haula, mu mutu ganin wannan ba, masu zaƙin baki, masu zaƙin murya, ana wani jan tajwidi, ana kalkala. Suna nufin da annabi da sahabbansa. Arghaba butunan, ba abin da suke so illa su cika tumbin cikinsu. Wa akzaba alsunan, ga su maƙaryata. Wa ajbana inda liqa, ga su matsorata, in an haɗu ba su iya yaƙi. Duk sun je ta buka suna ta surutu, ba su kashe kowa ba. Munafukai ke faɗin wannan magana. Ma Allah ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Inda zaka tambaye su me yasa suke wannan, za su haba mu kawai dai daga muna kutsawa muna wasa, daga muna sakin jiki muna holewa muna shaƙatawa, idan wahala ta yawa aka zauna gara ɗan yi taɗi a huta. To taɗi sai an ci naman mumini sannan dai taɗi zai daɗi. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ka ce masu shin da Allah kuke izgili, da manzon Allah kuke izgili? La ta'tadiru, da ayoyin Allah kuke izgili? Kada ku ba da hanzari. Kad kafartum ba'da imanikum, kun riga kun kafirta bayan da kun nuna kun yi imani. Ba mamaki tun farko ma imanin babu shi, amma tunda sun ce mummune ne sai ka ce to an ji kun yi imanin, wannan kalmomin da kuka furta na izgili ga musulmi sun fitar da ku musulunci. Don haka izgili da Allah ridda ne, izgili da manzon Allah ridda ne, izgili da mummunai ridda ne, idan dai akan imanin su ne kake izgili da su. Kamar ka izgili da wanda ya riƙe sunna, ka izgili da wanda ya karanta Ƙur'ani, ka izgili da matar da ta sanya sutura irin ta musulunci. To duk irin wannan yana daga cikin abubuwan da ke fidda mutum musulunci da yawa ba su sani ba. Kwanakin baya mun huɗu ba akan da abubuwan da ke fidda mutum musulunci ko? Yana da kyau inda ba su ji wannan huɗu ba su nemi kaset ɗinta. Asbabun ridda, abubuwan da ake mutane da yawa suna furta kalmai ba su san nauyin su wurin Allah ba. To duk wanda yake izgili da Allah da ayoyin Allah da manzannin Allah, to sai Allah ya wulaƙanta shi tun a duniya. A ƙasar Masar wani lamari ya faru, Tantawi yana ba da labari. Taha Husaini ya zo gurin wani sarki daga cikin sarakuna, sai wani yake cewa ja'ahul a'ma fama abasa wa ma tawalla. Makaho ya zo masa bai murtuƙe fuska ba, bai kau da kai ba. To wane ne makaho ya zo mai murtuƙe fuska ya kau da kai saboda Allah? Wane ne Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma cikin Qur'ani? To sarkin Masar kenan ya fi manzon Allah? Kaga wannan izgili ne. Tantawi ya ce wallahi mutumin nan Allah ya wulaƙanta shi to zarta, wallahi ina ganin sa bakin masallatai yana bara, bayan a da babban mutum ne. So izgili da Allah hatsari ne da shi, izgili da manzo Allah hatsari ne da shi. Wani abokinmu ya yi littafi Alhazar bi anna man haza biddini kafar. Wannan littafin na so a ce akwai shi ƙasar nan. Malamin ɗan ƙasar Siriya ne, ya bani kwafin littafin shekarar da ya buga shi 1997. Mun haɗu a wani taro a Makka. Littafi yana da kyau ƙwarai da gaske. Wannan huɗubar da na yi akwai abubuwa da yawa da daga cikin littafin na ɗauke shi, amma wanda yake so ana iya bashi photocopy. Littafi ne mai muhimmanci don ka san a zamanance yanzu irin lafuzan da muke amfani da su masu fidda musulmi. Kai wani lokaci duk da karin maganganu da muke akwai masu hatsari, ko su fidda kai musulunci ko su auka ka cikin wani babban laifi, babban zunubi. Ba haka ba? Ka ji Bahaushe ya ce amfanin zunubi romo. Yaushe zunubi ya zamo yana da amfani? Yaushe zunubi ya zamo yana da romo? To ire da waɗannan abubuwa hattara ake yi da su. Akwai littafi mai suna Hasadul Alsun, ƙaramin littafi ne, Hasadul Alsun, yayi yayin harsuna, sharan baki. Yana da kyau duk irin waɗannan ɗaliban ilimi su nema su karanta Domin mu rinka hattara, wani lokaci ko a cikin karatu mutum na sakin jiki ya magana da bata dace ba. To idan magana ta suɓuce maka ba da saninka ba, tana fitowa ka gane kai kuskure, yi gaggawa ka ce astaghfirullah alazim, ka roki Allah gafara, ka yi sauri ka yi bas, kada ka miƙe. Allah ta'ala ya ce qad kafartum ba'da imanikum, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Inna afu an ta'ifatin minkum, in har mun ƙyale wasu daga cikinku, nu'adhib ta'ifatan, wasu ba za mu ƙyale su ba, azabta su za mu yi, bi annahum kanu mujrimin, saboda sun kasance masu kangara. Don haka yin izgili nau'i ne na kangara, kuma waɗanda ke yin sa Allah ta'ala ba ƙyale su yake yi ba. Sannan babbar alama ce ta munafuki ya ce shi musulmi ne amma yana izgili da musulunci, ya ce shi masoyin annabi ne amma yana izgili da annabi, ya ce shi mumini ne yana izgili da muminai, ya ce ya yarda da Allah yana izgili da dokokin Allah. Waɗazu na karanta a wata jarida wadda ke ina zaton mai magana ba musulmi ne ba, ya ce a wannan ƙarni da muke cikinsa, 21st century, ƙarni ne da ba na yanke hukuncin kisa ba. Yana ganin hukuncin kisa ya tashi daga wato ainihin halayyar ɗan adam mai hankali. Shi bai sani ba, shi ne maras hankali, domin ba abin da ke maganin kisa sai kisa, ba abin da ke maganin tsoro sai ba da tsoro. In kana jin tsoro, yi sauri ka ba da tsoro, yanzu za ka samu aminci. To haka in kana son a daina kisa, a kashe masu kashewa. Amma in ka ce mutum in ya kashe birnin Maiduguri an kama shi ba lalle ne a mishi hukuncin kisa ba, to har abada ba za a daina kisan mutane ba. Shi yasa Allah ta'ala ce kutiba alaikum ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, ya ce wa abin nan walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Rayuwa tana samuwa idan ana kisasi, idan ana kashe wanda ya kashe. Amma kullum in ya zamanto kuna tausayin kangararru waɗanda mahaliccinsu bai ji tausayinsu ba, to har abada ɓanna ba za ta daina faruwa cikin ku ba. Shi yasa da Allah ta'ala ya kawo hukuncin mazinata sai ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Kada tausayi ya kama ku dangane da su in dai kun yi imani da Allah da ranar lahira. Almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd. Allah ya ce munafikai maza da munafikai mata sashin su daga cikin sashe ne, ma'ana majibinta juna ne, masoya juna ne, abokan juna ne, tare suke fira, tare suke raha da jin daɗi da masha'a. Allah ta'ala ya kira munafiquna maza, ya kira munafiqatu mata.
Kamar yadda ya kira almu'minuna wal mu'minat ko? Amma galibin wurare Allah ta'ala in ya faɗi maza zai ƙyale, ba sai ya faɗi mata ba, saboda mata suna bi cikin tawagan maza. Amma a nan an nanata, an faɗi mazan, an faɗi matan, saboda kowanne su yana da majalisin da yake zama yana raha, yana shacewa, yana cin zarafin musulunci. Da haka munafikai maza suna da wuraren fira, munafikai mata ma suna da dandalin da suke fira suna cin zarafin addini. Allah ya ce to sashen su majibinta sashe ne, mana suna ƙaunar junansu, suna kai ma junansu asirrai, suna keɓantuwa tare, suna raha, suna izgili. Daga cikin sifofinsu ya'muruna bil munkar, suna umarni da mugun abu. Me ake nufi da mugun abu? Abu uku ne su a mugun abu: al-kufru wal fusuq wal isyan, ko kafirci ko fasici ko sabo. To su kullum umarni suke ai kafirci, don cewa suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maslaha shi ta kawo shi. Kullum umarni suke ai fasikanci, don in me idan Allah ya ba da umarni ƙoƙari suke a kwance umarnin. Kullum cikin sabon Allah suke, domin kullum aka kada wato gangan yaƙi, to su ƙoƙari suke sarrafa shi mutane su hana su tafiya. Wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna hana aikin ƙwarai, suna hana imani, suna hana sallah, suna hana sadaka, suna hana alkhairi, suna hana tsaron mutuncin musulmi. Don haka su akasin mumunai ne. Almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Munafiki bil aks, ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Abin ƙwarai ba sa so, mugun abu shi suke umarni a yi. Sannan ɗabi'ar su ta uku wadda duk tafi waɗannan muni, wa yaqbiduna aydiyahum, suna matse hannayensu. Marowata ne, ba su da karimci, ba su iya sadaka. Kaga ashe duk wanda Allah ya jarabta da wannan hali ya koma ga Allah yana tuba. Duk wanda Allah ya yi shi marowaci yana da babbar ɗabi'a ta munafukai. Mumini sakin hannu aka san shi da shi, mumini karimci gare shi, mumini sadaka yake yi, mumini kyauta gare. Saboda me? Saboda abin da yake so ga kansa yana son shi ga wani na alkhairi. Amma munafiki baya so. Don haka ba a ce ai sadaka munafiki yayi. In ka ga mutum yana yawan sadaka to ya barranta daga munafurci. Allah ya ce nasullaha fa nasiyahum, sun manta Allah, Allah ya manta da su. Kaga ko Bahaushe na ce na manta, ai ni na ma manta da wani, wai ka fita batunsa, ko ba haka ba? To su ma ba wai manta Allah suka yi da ba su tuna shi ba, a fita batun Allah suka yi, sai shi kuma Allah sai fita batun su. Don haka duk lokacin da yake rabon rahama bai sawa da su. A lokacin da yake karɓar tuba ba a ba su ikon yin tuban balle su tuba Allah ya karɓa. Innal munafiqina humul fasiqun, kai sani dai munafikai su suka fi kowa fasici. Sai Allah ya keɓe fasikanci gaba ɗaya koma gare su, saboda me? Saboda su fasikancin su ba ɗaya yake da na kowa ba. Shi yasa ko a lahira azabar su ta fi ta kowa, sai an shimfiɗe su sannan a ɗora kafirai. Wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqat, Allah ya yi alƙawari ga munafikai maza da mata, wal kuffara, Allah ya yi alƙawari ga kafirai, nara jahannama khalidina fiha, zai auka su cikin wutar jahannama suna ba su daɗewa da tabbata a cikinta. Hiya hasbuhum, kuma wutar jahannama ta ishe su. Mu kan hasbunallah wa ni'mal wakil, su ko hasbuhum jahannam wa la'anahumullah wa lahum azabun muqim. Kuma Allah ya ɗebe masu albarka, kuma suna da azaba dawwamamma, azaba wadda ba a sassauta ta. Ka san bala'i duk wanda ya kai bala'i sauka yake yi, banda na jahannama, shi kullum hawa yake yi. Kullum centigrade na zafin wuta sama yake yi. Idan azabta su da 3000 yau, zuwa an jima da dare zai kai 3700, kafin gobe da safe ya kai 4000. Haka za a yi ta har ya kai miliyoyi, ya kai biliyoyi, ya kai tiriliyoyi, bai taɓa sauka. Shine azabun muqim, kullum hawa yake yi. Temperature ta wutar jahannama ba ta taɓa ragewa, kullum ƙara matsi take yi. Sannan makamashinta su ne 'yan wutar, mutanen da aka auka cikinta su ne za su kawo mulamulai kamar duwatsu, suna ci suna babbakewa, Allah na sake tofa jikinsu, kuma har abada abadi ba za a daina ba. Allah kai mana garkuwa daga wuta.
Allah ya ce kallazina min qablihim, sun kasance kamar waɗanda suka gabace su, amma kanu ashadda min kallazina min qablikum, kamar waɗanda suka gabace ku, kanu ashadda minkum quwwa, sun fi ku tsananin ƙarfi, wa akthar amwalan, sun fi ku yawan kuɗi, wa auladan, sun fi ku yawan ƴaƴa. Fastamta'u bi khalaqihim, sai suka ji daɗi da rabonsu. Fastamta'tum bi khalaqikum, da lokaci ya zo kuma kuka ji daɗi da irin naku rabo. Kamar stamta alladhina min qablikum bi khalaqihim, kamar yanda waɗanda na gabace ku suka ji daɗi da ɗan nasu rabo, rabonsu na lokaci, rabonsu na lafiya, rabonsu na arziki, suka ji daɗi da shi, lokaci ya wuce suka zamo labari. Haka kuma yanzu kuna jin daɗi da naku lokaci, kuma za ku wuce. Allah ya ce wa khuttum kallazi khadu, kuka rinka kutsawa kuna maganganun da ba su dace ba kamar yadda su ma suka yi. Ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗancan su ne waɗanda ayyukansu suka ruguje, ayyukansu suka wargaje a nan duniya, kuma a lahira ba za su tarar da ladar ayyukan ba. Wa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne taɓaɓɓu. Allah kai muna kariya. Na'am.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Alam ya'tihim naba'ul ladhina min qablihim, Allah ya ce shin munafukai da kafirai labarin waɗanda suka gabace su bai zo masu ba? Qaumi Nuhin wa Adin wa Samuda wa qaumi Ibrahima wa ashabi Madyana wal mu'tafikati, duk waɗannan ba ku ji ɗuriyarsu ba? Ba ku samu labarin mutanen Annabi Nuhu da ruwan tufa da ya halaka su ba? Ba ku samu labarin Adawa da Samudawa da Allah ya tarwatse gungunsu ba? Ba ku ji labarin mutanen Annabi Ibrahim da yadda Allah ya halaka suna Marudu ba? Ba ku samu labarin mutanen Madayana ba, mutanen Annabi Shu'aibu da yadda su ma suka kangare Allah ya azabta su ba? Wal mu'tafikat, ba ku samu labarin mutanen Annabi Lut da alƙaryunsu ba, yadda Allah ya tada su ya kife su irin kife wadda ake mamasa a lokacin da ake suyatta ba? Me ya faru gare su ya Allah? Atattum rusulun bil bayyinat, dukkan su manzannin su sun zo musu da hujjoji. Fama kana Allahu liyazlimahum, Allah bai zama wanda yake zalunta su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sun dai kasance suke zalunta kawunansu, domin ko da sun ba da gaskiya ga manzannin nan da Allah ta'ala ba zai masu azaba ba. Ashe kenan waye jawo? Su suka jawo makansu. Wal mu'minuna wal mu'minat.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
To wani alƙawari Allah ya masu?
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري جنات تجري.
Aljannatu la tajri, Alaramma. Alaramma, aljannatu la tajri, ko ba don yau ba ko don gobe.
وعد الله المؤمنين
Saurara, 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 bari ai bayani. Wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Idan ka ji shaidar za ta kure ma, tsaya kan jannat, magana ta cika. Sai ka sake da ka ce jannatin tajri min tahtiha al-anhar, amma aljannatu la tajri. So in ka tsaya jannatin tajri ka bata magana, bata ma'anar. Ko ma farko wa'ada Allahu almu'minin.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya samu cikin sa. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mummunai maza da mummunai mata su ma masoyan juna ne, masu jibintar juna ne, masu ƙaunar juna ne, masu taimakon juna ne, masu agaza ma juna ne. Wannan ita ce sifa ta mumune na gaskiya. Amma idan kaga mumini ya kullaci mumini dan uwansa, idan kaga mumini yana ƙyashin mumini dan uwansa, idan kaga mumini yana kulla sharri ma mumini dan uwansa, to imanin nan nasa yana da rauni, akwai wani nau'i da munafurci tare da shi. Mumuni kam duk inda mumini yake na son sa. Ɗan garin su ne ko ba ɗan garin su ba ne, ɗan jam'iyyar su ne ko ba ɗan jam'iyyar su ba ne, ɗan ƙungiyar su ne ko ba ɗan ƙungiyar su ba ne, ɗan ƙabilar su ne ko ba ɗan ƙabilar ba ne, fari ne, baƙi ne, ja ne, yalo ne, kore ne, kowane iri ne, in dai mumini ne duk inda yake a cikin faɗin ƙasar Allah, to ɗan uwanka ne kuma masoyinka ne, kuma kana goyon bayansa, kuma kana taimakonsa, kuma kana jin ciwo in musiba ko bala'i ya cin masa, kuma kana farin ciki idan nasara ta same shi. To wannan ita ce sifar mu'mini. Sannan ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, akasin munafikai. Suna umarni da abin da shari'a ta yarda da shi, abin da shari'a ta sani, suna umarni da abin ƙwarai, suna umarni da sadaka, suna ci a sada zumunta, suna ci a yi magana mai kyau. Sannan suna hana abin da bai dace ba, suna hana kafirci, suna hana fasici, suna hana sabo. Wa yuqimuna as-salata wa yutuna zakka, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka. Wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna yin da'a ga Allah da manzo. Mummunan da suka tara waɗannan sifofi, ula'ika sayarhamuhumullah, Allah zai rahama a gare su, Allah zai yi jin kansa gare su. Haka rahamar Allah tana sauka gare mu ne idan muka tabbatar da imaninmu. Amma idan muka zamo bara gurbi daga cikin mummunai, idan muka zamo ɓata gari, ɓata sunan musulunci, ayyukanmu ba su yi daidai da umarnin Allah da manzo ba, to abin da zai cin mana ba rahama ba ne daga Allah. Duk lokacin da muka yi tuba, muka koma ga Allah, muka zama mumine na gaskiya, to rahamar Allah tana shirin sauka gare mu. Inna Allah azizun Hakim, Allah buwayayye ne mai ƙarfi, sannan gwani ne mai hikima wanda duk abin da ya bisa gwaninta yake yin sa. Wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minat, Allah ya yi alƙawari ma mummunai maza da mata jannatin tajri min tahtiha al-anhar, gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su. So Allah ran makaji tajri inda take, al-anharu su ne waɗanda ke jaryu, su ne ke gudana, ƙoramu ke gudana ƙarƙashin gidajen mummunai na aljanna. Khalidina fiha, suna masu tabbata a ciki kuma ba su buƙatar canji. Wa masakin tayyibatan, da gidaje masu daɗi waɗanda ganin su yana da daɗi, waɗanda shigar su yana da daɗi, waɗanda kwanci a cikin su yana da daɗi. Daɗin da ya fi daɗin su shine daɗin cewa ba a fita daga cikin wannan daɗin. Fi jannati adn, a cikin gidajen aljanna. Wa ridwanun min Allah akbar, yarda Allah ta fi wannan girma. Duk abin da Allah zai baka ya ce daga yau na yarda da kai, har abada ba zan yi fushi da kai ba, kuma ya fi. So ‘yan aljanna sai sun shiga aljanna sannan Allah ya ba su certificate ɗin yarda. Certificate ɗin aljanna da waje ake ba da shi, amma certificate ɗin yarda Allah can cikin aljanna ake ba da shi. Za ka zo gidana zan gwada maka su guda biyu na rata insha Allah. Allah ya sa dukkan mu mu same su. Ga na shiga aljanna, ga na yarda Allah. Kai, wanda ya samu wannan jama'a yayi rabo. Allah ka samu a cikin su. Allah kada ka kaddare mu da shan azaba kowace iri a lahira. Zalika huwa al-fawzul azim. Allah ya ce wannan ka samu shiga aljanna kuma ka haɗa ma da yarda Allah, a ce babu sauran Allah ya fushi da kai, to wannan shine rabo wanda abbabba, kuma daga nan duniya ake nema wannan rabo, in an je lahira kwasa kawai ake yi can. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله خيرا لهم، وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما، يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة، وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Ya kai wannan annabi mai daraja mai albarka, ka kai matuƙa wajen jihadi makafirai da munafukai kuma ka tsananta masu inda tsanantawar take dacewa. Manzo Allah ya kai matuƙa wajen jihadi da bakinsa, wajen jihadi ta isar da saƙo, wajen jihadi ta tsayar da hujja, tabbatar ma mutane tauhidin Ubangiji, tsayar ma mutane hujja akan cewa za a yi tashin kiyama a yi hisabi, sannan sanar da mutane dokokin Allah. Ka kai matuƙa wajen isar da wannan saƙo, sannan ka kai matuƙa wajen yaƙar su har sai sun ba da dama musulunci ya ratsa ya shiga cikin jama'a. Shine Allah ya ce wa guluz alaihim, ka tsananta musu, ka matsanta musu, ka kausasa musu. Wa ma'wahum jahannam, kuma idan ka kashe su ko kuma sun mutu ba tare da kai ka kashe su ba, to makomarsu ita ce wutar jahannama. Wa bi'sal masir, tir da wannan mugunyar makoma. Allah kai mana kariya daga wuta. Yahlifuna billahi ma qalu, munafikai suna rantsuwa da Allah. Jiya na ga muku duk inda alhalif ya zo to yana zuwa ne da rantsuwar ƙarya. Yahlifuna billahi ma qalu, munafikai suna rantsuwa da Allah ba su ce ba. Walaqad qalu kalimatal kufr, kuma wallahi tabbas sun faɗi kalmar kafirci. Wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan shigowarsu da'irar musulunci. Wa hammu bi malam yanalu, sun yi nufin abin da ba su samu ba. A lokacin yaƙin Tabuka munafikai 16 suka tare hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da nufin in ya zo su taɗe godiyarsa ya faɗi ko da zai ji rauni su ji sanyi a zuciyarsu. Wannan ruwaya da ta fassara wannan aya a wurin malaman Ahlus sunna akwai wanda suka tabbatar da ita, amma babu wanda ya san wane ne da wane ne cikin munafikan nan ya jera sunayensu. To amma shi majalisi cikin Biharul Anwar ya ce ya san ko su wane ne, kuma cikinsu ya ce akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, sai ya tsalle ya ce akwai Abu Ubaida. Ya ta zane manya-manyan jigajigan sahabbai waɗanda tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɓuya a gidan Arqam ibn Abil Arqam, tun nan suke tare da manzo Allah. Wai su ne munafukan da suka tare manzo Allah su taɗe shi. Zuciyar da ba ta da lafiya mu ba mu iya maganinta. To bare wadda ta riga ta je lahira matatta, ya za ka yi da ita? Allah ya ce wa hammu bi ma lam yanalu, sun yi nufin abin da ba su samu ba, Allah bai ba su iko ba. Sun yi nufin su ci mutuncin manzon Allah, su kada shi daga gode da take ɗauke da shi, wal iyadu billah. Wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlih. Ba abin da ya yi musu zafi, ba wata matsala ce da su ba, sai dai kawai don Allah da manzo ya wadata su daga falalarsa. Kun ga irin wannan aya ta je ko? Aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, ba ce min fadlihi ma ba, saboda manzon Allah ba shine asalin mai bayarwa ba. Waye mai bayarwa? Falalar kuma ta wace? Ta Allah. To duk da haka dai Allah ya ce fa in yatubu yaku khairan lahum, Allah ba so yake su mutu kafirai ba. Sun fitare hanyar manzo Allah suna so su ci amanarsa, amma kuma Allah madaukakin sarki yana yi musu tayin me? Tuba. Nan zaka san Allah mai cikakkiyar rahama ne ga bayansa. Fa in yatubu yaku khairan lahum, in sun yi tuba yana zama alkhairi gare su. Wa in yatawallaw yu'adhibuhum azaban alima, idan ko sun ba da baya to Allah zai azabta su azaba mai raɗaɗi fi dunya wal akhirah, a nan duniya da kuma gobe alkiyama. Wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir, a bisa doron ƙasa ba su da wani waliyi, ba su da wani majibince, ba su da wani mataimaki wanda zai hana su daga shiga cikin azabar Allah ta duniya ko azabar Allah ta lahira. Sifofin munafikai ba su kare ba. Wa minhum.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله، إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Daga cikin munafikai akwai waɗanda na yi ma Allah alƙawari cewa la in atana min fadlihi, idan Allah ya babu kuɗi, Allah ya mana falala, ya ba mu arziki, muka samu wadata, lanasaddaqanna, wallahi za mu yi sadaka, wala nakunanna min as-salihin, kuma wallahi za mu zamo cikin masu kirki. Ko kuma lanasaddaqanna, wallahi za mu gaskata manzon Allah, wala nakunanna min as-salihin, za mu zamo cikin salihai. Wato ma'ana idan muka samu kuɗi za mu taimaka ma addini. In muka samu kuɗi za mu sada zumunci, mu taimaki 'yan uwa. In muka samu kuɗi ba wai zakka za mu tsaya gare ta ba, za mu yi ta taimakon bayin Allah, za mu yi ta saukar da baƙi, mu taimaka ma masu matsaloli, mu taimaka ma bayin Allah mabukata. Allah ya ce falamma atahum min fadlih, lokacin da Allah ya ɗebo cikin falalarsa ya basu, bakhilu bih, sai suka yi rowa da abin nan da Allah ya basu. Wa tawallaw wa hum mu'ridun, suka juya suna masu ba da baya, ga arzikin ya samu amma alƙawarin da suka yi ma Allah bai cika ba. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Allah ta'ala yayi masu sakamako da munafurci a cikin zukatansu, wato ya musu uquba da munafurcin da ya biye zukatansu ila yawmi yalqauna, har zuwa ran da za su gamu da Allah, ba ran da ba za su gamu da wulakanci ba, ba ran da ba za su zama munafukai ba. Bima akhlafu Allah ma wa'adu, saboda saba ma Allah alƙawarin da suka yi masa da suka yi, wa bima kanu yaktubun, da kuma kasancewar sun ƙaryata, sun yi ƙarya, sun ce ma Allah za su yi alhalin musiba. Don haka wannan ba ƙaramin musiba ba ne, kai ma Allah alƙawari cewa idan Allah ya bani kaza zan yi kaza, Allah ya baka ka ƙi, wannan babban laifi ne. Allah ce alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum, ashe ba su sani ba cewa Allah ya san sirrinsu, ya san gana wasu, wa anna Allah allamul ghuyub, ba su san cewa Allah masanin gaibi ne, ko a cikin zuciya aka nasa abu Allah ya sani ba, ba san wannan ba. Wannan aya al-Imam al-Qurtubi ya faɗi cewa ta sauka akan wasu munafukai ne su uku. Akwai Nabtalu ɗan Harisu, akwai Jaddu ɗan Qaisu, akwai Mu'tibu ɗan Qushairu. Waɗannan uku munafukai ne talakawa, amma sai suka rinka sakin baki suna cewa mu don bamu da arziki ne, ai in Allah ya bamu za mu taimaki manzonsa, in Allah ya bamu za mu sai makamai a yaƙi, in Allah ya bamu za mu yi, za mu yi, za mu yi. Suka yi ta lissafin abubuwa. Sai Allah ya jarabce su da wadata, sai munafurcin sai fito a fili, suka ƙaurace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ruwaya wadda ta yaɗu a cikin littattafai wadda al-Imam Tabarani ya ruwaito, wadda ke cewa wai Tha'labatu ibn Hatib al-Badri al-Ansari, mutumin da yana cikin waɗanda suka tarbi muhajirai, kuma wanda ya je yaƙin Badar, kuma wanda an yi sulhul a'a ba a yi sulhul Hudaybiya da shi ba, suka ce wai shi ne ya zo ya ce manzon Allah ya yi masa addu'a, ya ce manzon Allah ka roƙa bin Allah ya bani wadata. Manzon Allah ya ce in Tha'labatu, wuyinka kuɗi bala'i ne, kuɗi matsala ne. Ya ce manzo Allah kai dai ka roƙa min, wallahi na yi alƙawari idan Allah ya bani zan rinƙa ɗaukar nauyin zuwa jihadi, zan rinƙa yin sadaka, zan rinƙa yin kaza, zan rinƙa yin kaza. Ya lissafa manzo Allah. Manzon Allah ya yi alwala, ya yi sallah, ya roƙi Allah, ya ce Allah ka wadatar da Salaba. Kafin ɗan wani lokaci tunkiyarsa ta yi ‘ya'ya, Kafin wani lokaci sun girma, ya fara sayan shanu. A hankali a hankali, garken shanu daban, na tumaki daban, na awaki daban. Sai ya fara komawa bayan gari, ya fara nisantar Madina, ya fara rasa sallar asuba, wata rana bai samun ta isha'i, wasa wasa ya daina zuwa sai ranar Juma'a. A hankali sai ya daina zuwa Juma'a gaba ɗaya, ya zan kowace sallah baya zuwa, yana daji wurin kiwo. Wannan ruwaya ta ci gaba da cewa bayan haka, lokacin karɓar zakka ya manzo Allah ya taji manzo na musamman, ya ce aje a karɓi zakkar Sa'alaba. Sa'alaba ya ce, kai, zakka ko haraji? A wannan tara ce aka ɗora mana, ni ba zan bayar ba. To daga bisani, bisa wannan tatsuniya ta wannan ruwaya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi da shi, kuma Allah ya saukar da waɗannan ayoyin, aya ta 75 zuwa ta 78, wanda yanzu Allah mai gama karanta muka gama fassarawa. Wannan ruwaya ta ci gaba da cewa sai wani ya sulale ya ɗauki ayoyin nan ya je karanta masa Sa'alaba, sai Sa'alaba ya ji tsoro, sai ya kwaso zakkar sai ya zo wurin manzo Allah. Manzo Allah ya ce ba mu so. Ya koma da ita daji. Sai da manzo Allah ya cika, Khalifa Abubakar ya karɓa, sannan ya zo ya ce, Abubakar, ka yi haƙuri ka karɓi zakkata. Ya ce, tunda manzo Allah bai karɓa ba, ni ma ban karɓa. Bayan sai da na Abubakar ya wuce, Umar ya zo, Sa'alaba ya sake dawowa da zakkarsa, sai da na Umar ya ƙi karɓa. Haka zamanin sai da na Usman, haka dai ya je ya mutu a daji, ya mutu wato ainihin wanda Allah ke fushi da shi ya ƙi karɓar zakkarsa, manzo Allah ya ƙi karɓar zakkarsa, khalifofin manzo Allah sun ƙi karɓar zakkarsa. Ƙunƙurus ƙunƙusu. Nan wannan ruwaya ta ƙarya ta ƙare. Me yasa na ce ƙunƙurus ƙunƙusu? Ku saurari abin da Qurtubi yake cewa rahimahullahu ta'ala. Qultu, bayan ya kawo wannan ruwaya, ya ce wa Sa'alabatu badariyun ansari. Sa'alabatu ya je yaƙin Badar, ansari ne, wa mimman shahida lahu Allah wa rasuluhu bil iman. Sa'alaba yana cikin waɗanda Allah da manzo na yi ma shaida da imani. Yace hasaba ma yati bayanu fi awwal al-mumtahana, fama ruwiya anhu ghairu sahih. Wannan abin da aka ruwaito daga wurinsa ƙarya ne, bai inganta ba. Irin wannan ne Ibn Abdulbarr ya faɗa a cikin At-Tamhid, irin wannan ne Ibn Hazm ya faɗa a cikin Allah cikin takhrijin da ya mai Ihya Ulumuddin ya faɗa, irin wannan ne Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya faɗa cikin Silsilatul Ahadith Sahiha Da'ifa wal Mawdu'a. Gabaninsa irin wannan ne Ibn Hajar ya faɗa, irin wannan ne Zahabi ya faɗa, irin wannan ne Suyuti ya faɗa. Amma kuma da ya kawo kissar a Jalalaini kuma sai bai yi musu ba. To sai dai akramakallahu shine yayi tafsirin sama ko muhalli na ƙasa, muhalli na ƙasa ko. To Suyuti da yayi wannan ya kawo kissar bai yi mata musu ba, kamar yadda shi ma Razi da ya kawo a tafsiri bai yi musu ba, Sayyid Qutb a cikin Fi Zilal da ya kawo bai yi musu ba. Shi ma abin mamaki, sarkin malamai Allah ya ji kansa, Al-Imam Abdurrahman ibn Nasir Sa'di, babban malamin Malam Usaimin, wanda da tafsirin sa ne muke karantawa, shi ma ya fada cikin wannan rami. Dukkan sun kawo ta, ba su musanta ta ba. Na ɗaya, wannan kissa ƙarya ce, domin Sa'alaba mumini ne, badri ne, ansari ne, da shaidar Allah da manzo. Kuma manzo Allah ya ce wa ma adraka la'alla Allah tala ala ali badrin fa qala fa'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Na biyu, Sa'alabatu bai yi rayuwa bayan manzo Allah ba ya je wurin Abubakar da Umar da Usman. Sa'alabatu tun a Uhud ya yi shahada. Na uku, wannan kissa tana ɗoyi na ƙarya, domin ba al'adar Allah da manzo ba ne mutum ya yi laifi ya tuba ya ce ga abina a ce ba a karɓa, ko wannan sunna Allah da manzo ce. Na huɗu, wannan ruwaya maƙaryata da raunanan malamai ne ta biyo ta hannunsu. Akwai Ma'an ibn Rufa'a ko ibn Rifa'a as-Sulami, fitaccen malami ne mai rauni a hadisi, mai ruwaya wanda su Ibn Hibban, su Imamun Nasa'i, su al-Imam Ahmad ibn Hanbal duk sun daɗe da raunana shi. Akwai Ali ibn Yazid al-Alhani wanda yake matruk, malamai sun daɗe da jefa ruwayoyinsa cikin bola, cikin juji, cikin shara. Ya za a yi ruwaya irin wannan ta cin zarafin wani bawan Allah, sahabi ansariyun badriyun, ta ratso ta irin wannan hanya sannan mu karɓe ta mu inganta ta? Ba zai yiwu ba.
To amma abin ban mamaki, kamar yadda Imam Abu Shuhba yake cewa a cikin, yana da littafi Al-Isra'iliyat wal Mawdu'at fi Kutub tafsir. Ku samu wannan littafi, yana da kyau ƙwarai, muna da shi a Maktabatus Sahaba. Ku karanta ku ga yadda wato malaman tafsiri wani lokaci suka yi ta yawo da kissoshi ire-iren waɗannan masu ban mamaki. Wani lokaci ma kissoshin akwai cin zarafin annabawan Allah a cikinsu. Kai, wani lokacin ka ɗauko kissar, ka ɗauko Bible na Larabci, nassan bi nassin, harfan bi harfin, za ka tarar da cikin Bible aka ɗauko ta. Ya za a fassara mana Ƙur'ani da Bible? Bible ɗin da su Bulus suka lalata, suka canza, suka ɓata, suka sauya shi. Bible ɗin da Allah da kansa ya faɗa cewa yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'i, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i wa nasu hazzan mimma dhukiru bih. To kenan waɗannan ayoyi ba suna magana kan Sa'alabatu ibn Hatib ba ne. Akwai wani littafi na ya kamata a ce na neme shi, wataƙila yana Maktabatu Sahaba, Sa'alabatu ibn Hatib as-sahabiyyul muftara alaihi. Zan neme shi gida, in ban same shi ba zan duba shi a Maktabatu Sahaba. Duk wanda yake karanta tafsirin Alkur'ani idan ya zo ga wannan ya kamata ya duba wannan littafin. Inda na duba shi da kila bayanin da zan muku yana da yawa. Rabena da littafin an daɗe matuƙa. Wannan bayanai da na muku yanzu sun fito ne daga wasu littattafan hadisi da ke kusa da ni lokacin da nake nazarin wannan tafsiri. Amma idan kun zurfafa bincike za ku tarar da akwai aƙalla hujja ta fi 10. Nawa na kawo muku ne? Hudu ko? Aƙalla hujja ta fi 10 mai nuna ƙaryar wannan labari da cewa tatsuniya ce. Wasu maƙiyan Allah ne suka kitsa ta don su ci mutuncin wannan sahabi daga cikin sahabban manzon Allah. Kuma abin ban tausayi sai ta faɗo cikin littattafanmu na tafsiri. Duk inda ka ɗauki tafsiri sai ka ganta. Amma alhamdulillah, Imam al-Qurtubi yayi ƙoƙari ƙwarai, yayi faɗa da wannan ruwaya, ya soke ta. Al-Hafiz Ibn Kasir shi ma da ya kawo ta yayi ta'aliki mai kyawu a kanta. To Allah ya samu dace. To yanzu aya guda ya rage ka ja mana, sai ka ɗan ƙara da ta biyu. A'a, sai mu tsaya a nan. Bismillah al-rahman.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Na'am.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات. Allah yana zargin waɗanda suke sukar masu yin sadaka, almutawwi'in, masu taɗawu'i, masu neman lada, masu yin sadaka, minal mu'minina, daga muminai, fi sadaqati, a cikin sadakoki. Wanda duk ya zo da abu mai yawa su ce munafiki, ƙarya yake, ba don Allah ya bayar ba, riya ce. Wanda ya zo da ɗan kaɗan su bushe da dariya su ce wayyo, shi bai ga abin ba Allah ba sai wannan. Wallazina la yajiduna illa juhdahum, suna izgili da waɗanda ba su da wani abu sai ɗan ƙoƙarin abin da suka kawo. Lokacin da ayoyin sadaka suka sauka, sahabbai sai suka rinka dako. Kun san dako ko? Nan kun san, ina jin kana ne ba san dako ba. Mutum ya ɗauki kaya a bansa ya je ya aje, a zo a biya shi kuɗi. Suka rinka ɗaukar kaya har bayan su ya kanta saboda su samu kuɗin yin sadaka. To amma duk da haka in suka kawo sai munafikai su yi dariya, wai dan wannan ne suka kawo ma Allah. Allah ya ce fa yaskharuna minhum, suna izgili da su. Sakhira Allahu minhum, Allah dai ka izgili da su. Shi da kai musu kallon sara don yayi musu talala, yayi musu daurin talala, jahannama zai kada su. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Kai, lamarin munafikai ya girma jama'a. Allah ya ce manzo ko ka roƙa musu gafara ko kar ka roƙa musu gafara, in tastaghfir lahum 70 maratan, in ma kai ta roƙa musu gafara sau 70, falan yaghfir Allah lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Saboda me? Saboda sun yi izgili da mu'minai.
Wannan shi zai nuna maka mumini masoyin Allah ne, mumini maji daɗin Allah ne. Allah bai bari a taɓa mumini ya ƙyale. Duk wanda yake taɓa muminai ba bisa ga haƙƙe ba, to tun a duniya sai Allah ya tona asirinsa, kuma tun a duniya sai Allah ya tozarta shi. Don haka mu kame kanmu daga ƴan uwanmu musulmi, mu kame kanmu daga ƴan uwanmu mummunai, mu kame harsunan mu daga gare su. Cutata ma musulmi bala'in hatsari ne. Zalika bi annahum kafaru billah, abin da ya jawo wannan saboda sun kafirce ma Allah wa rasulih, sun kafirce da manzon Allah. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shiryar da mutanen da suka zaɓi fasikanci. Wannan aya ta nuna bibiyar halin mummunai da neman aibinsu domin a cutata musu a yaɗa shi, wannan hatsari ne. Allah ta'ala na ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Waɗanda suke son alfasha ta yaɗu tsakanin mummunai, a rinka ba da labari, ai wani mugun hali gare, ai wani barna iri kaza yake yi, kuma abin da suke faɗa ba su gani da idanunsu ba, ba su jiya da kunnuwansu ba. Allah ya ce waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Haka duk wanda yake cin mutuncin mummunai, duk wanda yake cin mutuncin musulmi, to sai Allah ya kama shi, sai Allah ya masa uquba a nan duniya kafin lahira. Sannan wannan ya nuna cewa zunɗe laifi ne. Yalmizun ba wai kawai su fito ƙarara suna suka ba, a'a, suna gwadi da hannu ko da baki ko da ido suna zunɗe. Wannan laifi ne a yi shi ga mummunai. Kuma wannan ya nuna cewa duk wanda yake yin da'a ga Allah ya kamata a taimake shi maimakon a kushe masa. Wannan ya nuna cewa ba da kuɗi mai yawa ko ba da kuɗi ‘yan kaɗan ga sadaka ba shi ne ma'auni ba, ma'auni shi ne tsoron Allah. Wanda ya bayar da yawa idan ya yi don Allah, ladarsa tana wurin Allah. Wanda ya kaɗan idan ya yi don Allah, ladarsa tana wurin Allah. Kuma sau da yawa mai kaɗan ke wuce mai yawa idan imanin sai fi na wancan. Don haka cewar da munafikai ke yi, mi Allah ke yi da kuɗin wani, mi Allah ke yi da ɗan kaɗan, wannan tsabar ta'addanci ne. Allah yana son mai yawa kuma yana son kaɗan. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sannan wannan ya nuna cewar da Allah ya yi in tastaghfir lahum 70 marratan, mubalagha ne, kai matuƙa ne, ma'ana ko kayi ta yi Allah ba zai karɓa ba. Ya nuna kenan akwai waɗanda ko annabin Allah ya roƙa musu gafara ba za su samu ba, saboda laifinsu ya wuce wannan. Lalle ne Allah ya azabta su. To duk wanda a cikin irin wannan hali, kaga ba abin da ke masa magani in ba tuba ba. Shi kan wanda ya tuba, to shi kenan Allah yana karɓar tubansa. Allah kai tuba gare mu, Allah kai gafara gare mu, Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin mu. Allah ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a hanyoyinmu, ka amintar da mu a kasuwanninmu, ka amintar da mu a makarantunmu, ka amintar da mu a duk inda muke. Ka saukar da zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali da yalwantar arziki da samun nagartaccen shugabanci a cikin wannan al'umma. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.